Dijen Gala, babi na 38.
Jikinsa yana ta rawa, yana wanka a sashinsa, so yake ya gama kawai ya ji shi a jikin Khadijansa. Kwana biyu yana ta aiki ba dare ba rana a ɗakin sirrinsa. Sai da ya tabbatar komai na shigarsa ya kammala tukun, sannan ya ɗan ji sassauci a ransa. Fitowarsa daga ban ɗaki ke da wuya, yana shafa madaran turare a kayan baccinsa. Wayarsa ta fara ƙara, ɗauka ya cikin hanzari ganin Amma ce. A ransa yana addu'ar Allah ya sa lafiya domin bai taɓa kiransa ba. Gaishe ta yi cikin biyayya, "Barka da dare Ami." "Barka dai mai babban suna. Kaga na kira ka yanzu ko?" "A haba, ba komai Abi, ni kin ganni ma ina ta ƙoƙarin harhaɗa abubuwan shirin nan." "Masha Allah, Allah ya taimaka ya ba da nasara." "Amin Ami." Dama zancen Khadija ne. Zama yayi akan gado yana taje sumar kansa yana kallon kansa ta madubi. "Ina sauraron ki Ami." "Iwan tunani nake ta yi. Har na kira gwaggon ma, ita ma ta ce hakan zai fi. Ko ma menene amma na baki wuka da nama." "A'a, sai da amincewar ka. Dama maganar komawar Khadija gidan gwaggo ne. Idan komai ya ɗallafa sai ta dawo ɗakin ta, amma kaga yanzu dai dubi yadda kowa idanuwansa a kanta. Duk wata mugunta sai ake a jefa mata." Nannayar ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ƙaramin frame ɗin hoton Khadija da ke gefen gadonsa. A hankali ya janyo shi yana shafa daidai wajen fuskarta. "Haka ne, na amince, amma ni kaina sai na fi samun nutsuwa. Yauwa, idan ka saka rana sai ka sa a kai ta ko gobe ma Ammi, gwara a yi a wuce wajen, babu takura ko babu. Amma na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ɗora ku akan maƙiyanku." Sallama suka yi, miƙe jikinsa a sanye sun sai dai da saƙon ɗaya baya son ji suka yi nesa da shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya nufi ɗakin ta, jikinsa duk ba ƙwari. Gimbiya Khadija. Ina kwance ina aikin shan mangwaro Salman ya shigo, sanye nake cikin shigar habiyas da zani. "Zaujati na honi, ya aiki?" "Alhamdulillah, ya ce ya baby na?" "Gashi nan muna ta fama, mangwaro na huɗu kenan." "Aiko ya isa haka nan, zo mu wanke hannun da bakin." Daga kai ne yana taya ni miƙewa, ya zara hular kansa mara nauyi ya ɗora mun, muka shiga ban ɗaki. Ya taimaka mun ne brush na watsa ruwa muka fito. "Sannu matata." "Yauwa my love, amma me ya faru na ganka ba walwala?" Murmushi ya kamo hannuna yana sumbatar cikinsa. "Ba komai ba matata, gajiya ce kawai." Na yunkura da ƙyar na zauna ina tallabo fuskar sa. "A'a, me ya faru please?" Hannunsa yasa akan ciki na yana shafawa a hankali, murya a raunana yake gaya min. "Ba ko biyu wallahi, kai an mace ta kira da ba daɗewa ita da gogo sun tsara zaki koma gidan gogo da zama na ɗan wani lokaci. Na ce da amince gobe zaki tafi ma, ni kaina sai na ji wani rasta, amma ya zan yi? Kila hakan ne mafi alkhairi, kuma tunda ya ce amma da gogo ta faɗa ai ta faɗa ai zance ya ƙare." Hannuna na sa nima cikin nasa ina murzawa a hankali. "Na amince ni ma mijina. Allah ya sa haka ya fi alkhairi." "Insha Allah kuwa," amma ta ce, "ko dan saboda yadda ake farautar kuke da bebin mu." Na numfasa ina kallon ciki na da ya girma ba laifi, na sa ɗayan na ɗora shi akan na Salman, muka shiga shafa cikin a tare. "Matata, zan yi kewar ku sosai gaskiya, ba za ki daɗe ba zan ɗauko a bata." "Karfin asiri mijina, kaga fa su amma ne suka yanke shawarar, ni kam na amince da hannu dubu. Ai daman haka yake so," ya faɗa yana turo baki gaba. Lakuta bakin da ina dariya. "Ba haka ba ne, ka san manya da hangen nesa, mu dai fatan mu yi nasara a wannan yaƙin da ke tunkaro ka." "In amin dai baby." Kamo hannunsa ne na shiga zagaye sa a duk sassa da na ga yana so a jikina. Banda raki da yau za mu guji ƙauna a daren nan, duba ki ga har an fara ruwan sama mai daɗaɗa daren masoya. Zan baki tukuici, tukuicin ko shine zaki je Durbin idan kin koma gidan gogo Adda Maryamu sai ta raka ki. Ban san sanda na binciko shi ya faɗo kan hannuna ba saboda murnar jin zan je Durbin. Godiya nake mijina, zuma na mai daɗaɗa rayuwa ta, zaƙi kake ga isa ga ƙasaita. Wata iriyar rantsatsiyar sun ba mai tafiyar da duk wani damuwa sarki ya shiga yi wa titi. Sumbata masu daraja da kima ya shiga yi mata tana ƙara maƙalƙale shi, kowannen sa hawayen daɗiyar farin ciki yake wanda Salman ya shiga lashe na idanun Dije. "Ke ce raina, rayuwa ta, kalbina da gangar jikina na baki ɗaya zaujati. Akwai da yaushe ina fatan ki kasance cikin farin ciki a rayuwar ki, kasancewar farin cikin ki shine abu mafi tsada da daraja a wurina. Your kiss mend my heart, your touch light up my soul, and your presence make a difference to my world." Daga nan ban sake sauraron duk wasu kalamai nasa ba saboda ta duniyar daɗi da ya jefa ni. Ranar na ƙara tabbatar wa zuciyata tabbas wata iriyar ƙauna Salman ke min marar gaurayi. Hawayen farin ciki ne suka shiga reto a fuska na. Dukkanin ƙofofin jikina sai suka shiga maraba lale da zafafan saƙonnin da yake aika min da su har ta kaina.
Zama ni ke shugabanta, shi ke ɗaukan darasin daren rana.
Da asubar fari Salman ya taimaka min na shirya kayan da zan sassaka da duk sauran abubuwan buƙata. Tuni tun daren jiya Falaki ya min gaba da su. Ana idar da sallah ko yan dawowa daga masallaci kafin su fara haramar tahowa. Salman ya sa muka sauka ta waya muka yi sallama da Ammi har cikin mota raka ne yana riko hannuna. Allah ya miki albarka ya baki lafiya, Allah ya kare min ki ya tsare ki daga idanun duk wani abin ki. Amin amin mijina, Allah ya baka nasara a dukkanin lamuranka. Zan yi kewarki sosai, anya ba zan bi ki ba. Na yi murmushi kawai ina rungumo shi, kamshin turarukan jikinsa suka daki hanci na lumshe idanu. Ina sake buɗe kofofin hancin. Kada ka damu, ai kullum za mu na yin bidiyo call da waya insha Allah. Ba fa daɗewa zaki ba, a to da komai ya fara daidaita zan sa a dawo da ke. Duk yadda kai daidai ne mijina, Allah ya tsare min kai da tsarewarsa amin. Kyakkyawar sun baya min sannan ya sakar min wata a goshina. Ki kula min da kanki, duk extra abin da yake buƙata ki gaya min. Komai da ka bayar wadatacce ne, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin amin matata. Mun jima yana ta saka min shagwaba, ganin idan ban yi da gaske ba zai bari mu tafi ba. A hankali na zara jikina daga nasa. Kar gari ya haske. Oke gimbiya ta, Allah ya kai ku lafiya. Amin, kai ma Allah ya baka sa'a.
Sallama muka yi koma cikin in kuma muka ja mota muka tafi ni da Umma Hafsatu. Su Goggo ta fara sun yi matuƙar farin cikin ganina, suka rasa inda za su saka kansu dan daɗi. Sai nan nan ake yi da ni suna ta tarairaya taruwa na watsa kai na lafiyar gado na shiga baccin daren jiya da ban yi ba. Masarautar Basan na ba duk wasu hanyoyi da za su bi wajen ganin sun kashe abin da ke cikin jiki sun kasa. Kwana biyu dijan ma gabaki ɗaya sun daina jinta. Ɗan rahoton da ake bin su da shi an daina kawo musu. Dukkaninsu ba su da masaniyar inda take bare su kai mata farmaki. Ganin babu wata hanyar bullewa sai suka shirya makirci, suka kira babban taro. Duk wani mai rawanin Basanna ba sun aika masa da saƙon gayyata na taron da za a yi. Lokacin sarki baya nan ma ya je ziyara masarautar Gagarabato. Falaki ya kira yake sanar da shi abin da yake faruwa kan taron gangamin da za a yi. Da jan haka Salman sai ya sanarwa da gwamna abin da ake ciki, ya kuma kira sauran masu mukamai na faɗa aji. Duk wasu abubuwan da za su zamo masa kariya na evidence ya ba Falaki, ya kuma sanar da shi ta hanyar da zai kawo komai ana tsaka da yin taron. Shahida ma a nata ɓangaren mahaifinta mai martaba da mahaifiyarta Gimbiya Asma'u duk sun zo tun ana sauran kwanaki 2 da taron. Sarki gama wankan da yake nan dama yana ta sake-sake a banɗaki, kawai ya miƙe shirya cikin kaya riga da wando na shadda ya ɗora hula a kai, ba ƙaramin kyau yayi ba. Tana falo da kallo sai Abdullahi da ke shirya kayan sa akwati zai tafi karatu ƙasar waje nan da 'yan kwanaki. Yana shiga duk suka miƙe ciki har da Ammu da ta duburburce cikin farin cikin ganinsa, duk da tsawon lokacin da ya dawo hankalinsu ba su taɓa haɗuwa ba sai ta waya. Yaya barka da dare, ran kai daɗe barka da dare, cewar Yarima Kal da Abdullah. Salman ya amsa su kafin ya zube yana gaida Ami. Amma barka da dare, fatan na same ki lafiya, Allah ya ja kwananki. Mai martaba kai ne da kanka? Ni ne amma na ce bara na zo mu gaisa. Yana magana yana goge hawaye, haka ma amman da ke goge hawayen farin ciki. Da sai suka ƙara gaisa ya nemi waje daga ƙasanta ya zauna. Ta yi ta yi ya zauna akan kujera ya ƙi saboda girmamawa. Bara a kawo maka abinci. Miƙewa ta shiga kicin da kanta ta kawo masa abincin ta ijiye a gabansa. Bismillah ga abinci, saboda ya san idan shi kaɗai ne ba lallai ya ci da yawa ba, kuma za ta masa faɗa tun da ta san halin ƙin cin abincinsa. Ya kallo Khalil da Abdullah yana ƙaƙaro murmushi. Ku sako mu ci mana. Ba yadda za su yi haka suka sako, kowanne ya wanko hannu suka yi bismillah suna ci. Amma na ta kallon su cikin tsantsar ƙauna. Yau ga dukkanin 'ya'yanta da ta mallaka a duniya wanda aka raba na tsawon lokaci. Yau shine a gabanta, kowanne a cikin hankalinsa suna cin abincin ƙwarya ɗaya. Suna ci suna hira har suka kammala. Lokacin an kira sallar isha'i, Khalil ya ja sallah a falon Ammu na daga bayan su gwanin ban sha'awa. Bayan sun idar suka shiga wata hirar ta yaushe gamu. Dan daɗi Ammu ta rasa ina za ta sa kanta. Komai ta ɗauko sai ta ijiye a gaban Salman har da Abdullah suka fara tuba. Ai lallai ta fi son Salman. Agogon sa ya kalla, dare ya fara don haka ya rausayo da kai cikin girmamawa ya shiga yi wa Amma bayanin taron da za a yi ya karkare da tabbas taron almuhim dan a tozarta ni ne na sani, domin sun jima suna tsara shi, ban taba kawo za su yi hakan ba. Sai Falaki ne yake sanar da ni tafiyar da na yi ta satin baya. Wallahi na yi matuƙar mamaki Ami. Kai ku tashi ku ba mu waje. Amma ta juya tana kallon Khalil da Abdullahi. Salman ya sauran karkaɗa kansa. No amma so nake na faɗa a gaban su ai. To shikenan babu komai mai martaba, insha Allah za ka yi galaba akan su da yardar mai duka. Kai da Allah ka dogara, domin komai nisan dare gari zai waye. Allah zai bayyana mai gaskiya. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Hawaye ne suka shiga zubo masa, yi hanzarin gogewa yana daidaita muryarsa. Amma ki gafarce ni da abin da zan faɗa dan Allah. Ina sauraron ka Ami. Wani tunani na yanke ɗazu a zuciyata, amma sanda aka ɗauko ni a makaranta aka naɗa ni sarki ba so nake ba.
Har kwanan yau ko bana jin sarauta a raina Ami, domin gaba ɗaya kambun mulkin ma a hannunsu yake, sai yadda suka tsara. Kawai dai Allah ne ya kuɓutar da ni daga gare su. Hankali na ya dawo, na fara gano yadda shugabancin yake. Duk na sani kuma insha Allah yadda komai yake kan warwarewa, Allah zai ci gaba da dafa mulkin ka. Yanzu kuka ne ya ci ƙarfin sai mai isar sa yana mai sauƙi matsawa duk da Amman ya kamo kafafuwanta yana hawaye. So nake na bar masa masarautar Ami, hakan shine zai fi koda ko komai ya warware mu kanmu za mu fi zama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma ta girgiza kai ita ma tana goge nata hawayen. Karka ce haka Salmanu, wannan sarautar taka burin mahaifinka ne, kai kanka ka sani. Maganarsa kullum bata wuce idan kai ne da ragamar mulkin Basan na basu ba, to tabbas za a samu adalci da zaman lafiya. Domin tun kana kankanin ka da kai ke kadai ke da kau da kai a abubuwa da dama, kana da haƙuri da sanin ya kamata. Dan Allah kar haƙurin ka yau ya gaza mana mai martaba, ka ci gaba da haƙuri, ka ƙara haƙuri, kar ka bar masa gadon mulki. Maƙiya ai dariya za su gani, za su yi tamkar sun ci galaba a kanka ne. Shikenan Ammu, dama amincewar ki nake nema, na haƙura. Allah ya maka albarka ya ci gaba da maka riko da lamuranka. Amin amin. Nan suka su ma suka shiga yi masa addu'a sosai. Salman duk farin ciki ya ishe, sai ya gashi wajen Amma cikin sauran yan uwansa suna ta zumunci. Sai da dare ya ja sannan ya miƙe zai tafi, suka na masa rakiya har ya kai ƙofa ya dawo yana kallon Kal yana dariya. Amma ya gaya miki ko? Amma ta yi murmushi tana kallon kallon ta ma. Zancen Dakta Salman ya dariya yana rufe baki alamun mamaki. Yanzu Kal ka gaya wa Amma zancen Dakta Bintu, baka ji kunya ba? Kar ya shiga so sakiya yana wasa da zoben azurfar hannunsa. Ai na ce da komai ya daidaita sai a je a yi tambaya a kai komai ko, cewar Amma tana dariya. Kaman ya gyaɗa kai yana dafo kafaɗar Kal yana tsokanar sa. Oh, da na ɗauka da na Abdullah za a haɗa idan ya ƙara karatu ya dawo. Duk suka tuntsire da dariya banda Kal da ke wa Salman kallon gaskiya a'a. Wasa da dariya sosai suka yi sannan ya yi min sallama ya wuce sashensa ta ƙofar baya. Kalaman Amma na da ƙara masa ƙwarin gwiwar ci gaba da gudanar da mulkin Basan na Bas. Ranar taro, tun daga babban gate da zai sada ka da cikin masarautar ta Basan Nafas za ka fara hango motoci da suka amsa sunayensu. Kowanne mai naɗi da sarauta tsatson Basan Nafas ya zo taron da ba wanda ya san masaniyar me za a gudanar a ciki. Duk girman masarautar Basan Nafas sai da wajen faka motoci ya yi kaɗan. Aka dinga faka motoci har a wajen farfajiyar masarautar. Su kansu su Waziri sun yi mamakin ganin yadda ake tuƙaƙowa rukuni-rukuni har da sarkin musulmai Prof Ibrahim Ibrahim, su limamin masallacin Basan Nafas, su tafi da sarkin kasuwa da sauransu. A farfajiyar cikin masarautar aka saka kujeru da kafet-kafet. Gefe ɗaya majigi ne aka sa shi babba wanda duk a inda kake a tsaye ko zaune za ka hango duk abubuwan da ke faruwa a wajen taron. Waziri ya dubi Wambai yana rufe hannunsa da bakinsa. Majigi kuma me za a yi da majigi? Wa ya sa a kawo? Wambai ya karkaɗa kai yana mamakin ganin majigin shi ba. Ranka ya daɗe, wallahi ban sani ba. Tambayo mana Ciro maka ji, Allah ya sa ba shi ne ya yi wata ƙullalliyar ba. Tashi Wambai ya koma wajen da Ciroma da Galadima suke. Tambayar sai ko ne ce shi ma bai da masaniya. Ya dawo ya sanarwa Waziri. Duk da haka zuciyar Waziri na ta kokonto a kai. To waye ya yi haka? Ƙila cikin su Mama Huwaila ne? Ko eh, zai iya yiwuwa. Suna ta zaune baki sai tuɗaɗowa suke, kowanne da rawani kunnuwa biyu. Ni kaina ma ciwo yake yi. Wambai, kana da ɗan Panadol kuwa? Wallahi ranka ya daɗe babu, sai dai na sa a samo maka. Tashi ya nemo Panadol sachet ɗaya ya ba wa Waziri da ruwan roba. Ya sha biyu yana dafa kan nasa da ke sara masa sosai. Wuri ya cika ya batse, zuwan mai martaba kawai ake yi. Sarki yana daga saman fadar sai yana hango komai. Yayi wata iriyar shiga ƙasaitacciya mai ɗauke da wani irin ado mai haskakawa. Yana kallon al'ummar da ke zazzaune cikin takunsa na ƙasaitaccen sarki mai jini a jika ya shiga saukowa daga benen. Leɓɓansa na motsa na addu'o'in da yake karantawa. Gaba ɗaya duk inda ya wuce kamshin turare ne ke tashi. A ƙasan falon sashensa ya tarar da su Falaki da Alhassan. Takawarka lafiya ɗawisu sarkin ado. Ina gwanin wasu ganawa, Allah ya ja zamanin sarkinmu, ka yi masa fintinkau, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, nasara taka ce da ikon mai iko. Falaki ne ya yi masa turare yana russuna masa, Alhassan ma ya ɗauka yana ci gaba da ƙare masa wani. Salman da ya murmushi kawai ya yi. Falaki leƙa ya kira dogaran sarki suka rufe shi gaba ɗaya. Haka suka wuce tare da shi har zuwa wajen taron.
Sai da ya zauna sannan sauran fadawan da suka kare shi da rigunan su ma suka zazzauna. Sannan a hankali kowanne da ke wajen taron ya shiga zuwa ya rusuna wajen Salman ya kwashi gaisuwa. Fadawa na amsa su bayan sun kira sunayen sarautar su, ciki har da waziri da 'yan tawagar su, da kowanne kansa a sannan kallo ɗaya zaka masa ka san ba su da gaskiya. Waziri ko da kansa ke barazanar ɓallowa daga gangar jikinsa saboda azabar ciwo, ko gefen rigar Wambai ya taimaka masa suka miƙe. Fanadol ɗin nan duk kuwa duk bayan minti yake ɓalla ya sha, yana tafe yana rintsa idanuwansa. Kan nan nawa ya ƙi lafawa. Allah ya ƙara maka lafiya, zai lafa da yiwuwar Allah. Wambai ya shiga ƙarfafa waziri gwiwa. Salman da yana hakince akan kujerarsa, sauran baƙin da ke wajen kowa yana sauraron ya ji abin da yasa aka tara su. Waziri ne ya tsaya a wajen da aka tanadar don magana, ya kira wanda zai buɗe taro da addu'a. Bayan an buɗe taro da addu'a, waziri ya sake komawa wajen lasifika ya ɗauka, ya shiga gaisuwar ban girma ga mai martaba da kuma bayanin lale maraba ga sauran 'yan majalisar sarki da ma sauran baƙin da ke wajen. Kowa ya shiru yana sauraron waziri, ciki har da Salman da ke son ya ji ta inda za su fara. Ya fara ba da labarin tarihin masarautar Basannabas a taƙaice. Daga nan waziri ya koma ya zauna. Wambai ya taso ya fara ba da nasa bayanin. Na ɗaya, na yi wa dukkanin ɗaukacin al'ummar wajen nan barka da zuwa, musamman mai martaba sarkin musulman Aliyu Salmanu, mai girma sarkin musulmai, mai girma limamin Basannabas, mai girma Santuraki Tafida. Ya ta lissafo masu manyan makamai, sannan ya yi jam'u yana wa kowa barka da zuwa. Bayan ya gama ya koma ya zauna. Galadima ya taso yana tafiya da ƙyar saboda ciwon kafa, ya gaishe gaishensa ya karkare da to wannan gayyata da aka yi wa duk wanda ya halarci wajen taron nan, za a tattauna akan wasu abubuwa biyu ne zuwa uku, wanda mu 'yan majalisar sarki muna cikin ainihin abin yana ta cin mu har ya zamto muna ƙoƙarin yanke hukunci. Waziri ya hana mu, domin waziri tamkar mahaifi yake a wajen sarkinmu. Muka haƙura, abubuwan dai suka ci gaba da gudana barkatai ba tsari. Daga ƙarshe ganin shi kansa waziri ya kasa, ya nemi da mu haɗa taro kowa ya halarta ya kuma ga sakamako don kada mu yanke hukunci daga. Saboda idan muka ce za mu yi shiru to lallai ragamar mulkin Basannabas na gab da taɓarɓarewa. Galadima ya fashe da kukan munafurci yana goge hancinsa da hankicin. Cikin kuka ya shiga kiran Ciroma. Dukkanin ɗaukacin mutanen da ke wajen suka fara surutu, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Salman da ke zaune sake gyara zaman sa yayi yana kallon kalar makircin kowannensu ta cikin gilashinsa. Ciroma ya karɓi lasifika ya ci gaba da magana.
A gafarci Galadima, abubuwan ne ba daɗin faɗa bare saurara.
Wato maganar dai ku gafarce ni baki ɗaya ta shafi sarkinmu ne Salman, wanda mu ba za mu iya yanke hukunci ba sai da izinin kowannen ku a nan. Duk da dai wasu sakamakon bincike mun tanada dukkaninku da kun gansu za mu yi gaggawar yanke hukunci. Kowa ya yi shiru yana jiran Ciroma ya karasa. Salman ko murmushi kawai yake yana mamakin su. Wannan ko gaskiya ne abin da suke faɗa? Wanne irin tozarci ne haka? Har abada sun gama kunce masarautar Basannabas mai tarin sarauta. Ita sauran masarautu ke kwaikwaya a komai, amma sai yau gashi rana ɗaya ƴan uwansa ko a ce iyayen sama su ne suke son ganin bayansa duk akan gadon mulki. Ajiyar zuciya ya sauke yana ci gaba da addu'o'in da yake yi. Ciroma ya sake gyaran murya yana yi da ƙarfi sosai. Abu na biyu ne ya masu matuƙar razana. Abu ne mai ɗaura kai da hassada ciwo a zuciya, kowa ya sani. Ba mu kaɗai ba har mutanen gari, ga shaida nan a wajena. Gimbiya Shahida matar mai martaba ta farko ita ta ba mu, kowa ya san sarki Salman baya haihuwa, baya da isasshiyar lafiya, likitoci na ƙasashe wajen biyar sun sanar da binciken da suka yi baya haihuwa. Shi kansa gashi nan mai martaban bai masa hakan ba duk tsawon shekarun nan. Rana ɗaya ya ƙaro aure, ba mu da masaniyar zai yi ma yayo ba mu hana ba, duk da ba haka tsarin yake ba, amma yayi biris da zancen mu ya ƙaro auren wata daban da ba mu san wace ce ba. Rana tsaka sai ga juna biyu. Ana yama ɗiɗin aina matar sarki ne Gimbiya Khadija. Shin taya ta samu juna biyu bayan hakan ba za ta taɓa faruwa ba? Duk tsawon shekarun da suka yi da Gimbiya Shahida ba ta taɓa nuna gazawarta ba. Ta yi haƙuri ta zauna da shi, amma mai martaba ya ci amanarta haka. Tambayar mu a nan, juna biyun wane ne Gimbiya Khadija ke ɗauke da shi? Tun da ya auro ta ya daina jin maganar waziri, domin waziri shine ke nuna masa yadda zai tafiyar da mulkin Basannabas. Duk kuwa dama ɓoyewa ake, yau ya kamata a fito a faɗi gaskiya. Waziri shine ke mulkar Basannabas. Kowa ya san waziri ba shi da lokacin kansa, kullum yana tare da sarki yana nuna masa abubuwan mulki. Gaba ɗaya yadda Basannabas ke tserewa sauran masarautu akan mulki da adalci duk waziri ne. Allah ya ƙara muku lafiya baki ɗayan ku. Shigowar wannan mata ta mai martaba Basannabas ba alkhairi ba ne, domin tun daga lokacin ya juya waziri baya akan komai sai abin da ta ce, duk da rabin rayuwarsa akan gado yake yin ta kullum ba isasshen lafiya. Sai waziri ne ke jagorantar masarautar.
Mun sha tambayarsa ya gaya mana gaskiyar al'amari akan juna biyun Gimbiya Khadija, ya ƙi faɗa. Daga ƙarshe sai ya fitar da ita daga cikin masarautar ma baki ɗaya. Ga matarsa ta farko nan, tun sanda ya ƙaru aure baya kula ta, ya daina shiga harkar ta ranku ya daɗe. Kwanaki har hannu ya ɗaga ya
sharara mata mari, ya farfasa mata jiki a gaban Gimbiya Khadija, wai akan ta shiga turakarsa ba iso. Sai da ta yi sati ɗaya tana jinya. Ga mahaifinta nan sarkin Bulla, shi ma ya halarci taron. Tari ya shiga yi yana matse matsan hawayen ƙarya, kallo ya koma kan Salman da ke bin Ciroma da kallo, yana jiran ya karasa jin sharrin da yake ta zayyanowa. Ciroma ya sharta majina yana ci gaba. Wasu abubuwan ma dai ba za su faɗi ba saboda sun yi tsauri sosai. Daga ciki akwai yadda asusun masarauta ya yashe, babu abin arziki, komai ya ƙare mana a masarautar nan. Mun ce ya je ya nemi lafiyarsa yaƙi. Allah ya ƙara muku lafiya. A duba zancen nan. Shi sarki ne a zahiri yadda yake zaune ɗin nan, amma a baɗini sai waziri ya taimaka masa. Ba shi da lafiya ta kwanyar kai da gangar jiki. Idan ƙarya laɓana suke, gashi a tambaye shi ko ya san ƴan uwansa da suke ciki ɗaya, Yarima Khalil da Yarima Abdullahi. Allah ya ƙara muku lafiya. Shi kansa Yarima Khalil ɗin yana can ƙasar waje yana ma sha'arsa. Yarima Abdulkadir da suka yi makaranta ɗaya yayi yayi su dawo yaƙi. Haka Ciroma ya shiga haɗa ƙarairayi yana ta zayyanawa ya karkaɗe da waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalar da ya sa muka haɗa wannan babban taro. Muna son ku duba zancen mu kuma haɗa kai wajen tsaida hukunci ɗaya, ko dai a sauke wa martaba Sarki Salmanu, ko kuma ya yi murabus da kansa a yau ya je ya nemi lafiyar kwakwalwarsa, ya kuma kauda wasu wasan cewar ɗan cikin Gimbiya Khadija nasa ne. Sallama ya koma wajen zamansa ya zauna yana murmushi. Waziri sai bin sauran 'yan majalisar sarki yake da kallo yana ganin yanayinsu. So yake a lokacin su yanke hukunci. Salman yayi dariya kawai yana mamakin shirman su. Bai taba zata haka za su yi abin ba tsari ba sai yanzu. Lalle ya raina kwakwalwar tunaninsu ciki da waje. Sani ya yi wa Falaki, Falaki ya fita da sauri yana danna wayar hannunsa. Gyaran murya ya sake, Alhassan ya gida kai, shi ma ya bi ta baya ya koma can ƙarshe da matsayin majigi a hannunsa. Cikin haka sai ga gwamna ya zo. Waziri ya yi matuƙar mamakin ganin gwamna, amma duk da haka ya ji daɗi don gani yake gwamnan a bayansa yake, saboda gwamna na da ikon cire sarki ya canza wani idan aka kama sarkin da babban laifi. Jikin waziri na rawa saboda murna, ya tashi yi wa gwamna lale maraba da 'yan tawagarsa, ya kuma sake yin bayanin komai a taƙaice. Murmushi kai Salman ya dogarin sai ya ɗauko wata haɗaɗɗiyar lasifika ta magana ya zira masa a jikin rawaninsa. A taƙaice yana bin kowannensu da kallo. Addu'o'i ya fara yi tamkar Balarabe, sannan ya ƙara da cewa so mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana.